Yana iya zama wani sabon haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen Asiya, musamman idan Rasha ma ta shiga cikin wannan tsari da tallafin makamashi ga Iran. Menene sakamakon wannan a siyasa? Wannan mataki dai na India zai zama kamar tsokana ne ga Amurka, wacce ke son a killace Iran ɗin a ɓangaren tattalin arziki. Ƙarfafa dangantaka alaƙa tsakanin New Delhi da kuma Tehran, wanda zai iya sa ya zama an samu tsari akan siyasa da kuma yankin Indo-Pacific ta Gabas ta Tsakiya. Nuna cewa ƙasashen Asiya suna fara jurewa matsin lamba daga yammacin duniya. Yayin da India take siyan gangan mai aƙalla miliyan 10 a kowace rana daga Iran bayan snapback da aka saka mata. Hakan yana nuna cewa duniya tana fara canza matsayinta daga tsoron takunkumi zuwa neman moriya ga tattalin arziki. Domin ita India ba za ta iya jure wannan rashin sayan mai ba sakamakon adadin yawan al'ummarta da kuma sauran inda za ta karkata akalanta, to man yana da tsada. Mai guda biyu ne kawai masu araha, daga ɓangaren Iran sai ɓangaren Rasha. To kuma sun matsa mata lamba akan lallai sai sun daina hulɗa da Rasha. To don haka ta ga in dai za ta daina hulɗa da Rasha, to lallai sai ta dawo daga ɓangaren Iran ko Venezuela. Duk da dai waɗannan ƙasashe su ma suna ƙarƙashin takunkumi, amma ta fi zaɓen maslahar 'yan ƙasarta fiye da maslahar Amurka. Sulhu ta hanyar amfani da ƙarfi yana nufin miƙa wuya ga Amurka, kuma duniya ba ta yadda da ra'ayin Amurka ba na ɓangaren sulhu ta hanyar ƙarfi. Wani rahoto ya fito daga bakin ministan tsaron Iran, Janar.